Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a 7 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai da vendredi le 24 septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan kwanuka guda biyu suka rage wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, ya cika shekara 3 cicicip le 26. Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, ni'imomin da muke gani da hasken da muke gani da albarkan da muke gani a cikin wannan mulki, Allah ka ƙara limka mana su. Zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro da arziki mai albarka, Allah ka ƙara limka mana su. Ruwa masu albarka da abinci mai albarka, Allah ka ƙara limka mana su a ƙasarmu ta Nijar. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ka aje hankalinka matsayinka musulmi mai hankali, wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah, ya tabbatar da cewa in ya mutu za a tashe shi. Ka yi nazarin irin alkhairin da aka kawo a cikin shekaru guda 3. Ka aje hankalinka tranquil, ka gani alkhairi nawa wannan gwamnati ta kawo a cikin shekaru guda 3. Tun daga farkon lamarin da aka fara korar turawan mulkin mallaka a ƙasar Nijar. Duka wata base da ka sani a cikin Nijar sai da aka kore ta, babu ko ɗaya a Nijar yanzu. Kaga ɗaya kenan. Sa'annan aka dawo aka ce an rage muku kuɗin mai, wanda ba a taɓa rage muku ba a Nijar. Biyu kenan. Aka dawo aka rage muku kuɗin abinci, uku kenan. Aka dawo aka rage muku kuɗin siminti, huɗu kenan. Aka dawo ɓangaren ruwa da ake yankewa, aka karɓo kamfani na gidan ruwa ya zama na Nijar. Aka kamo kamfani na haƙon jirgi na sauka abin da ya shahi harkar kayayyaki ya zama na Nijar. Nitra ko? Suna da yawa, ba su lissafuwa a cikin shekaru guda 3. Ba sa lissafuwa. Yanzu har yanzu matsayinka musulmi wanda ya yi imani da Allah, ya yarda iya mutu za a tashi alkiyama, iya yi alkhairi alkhairi, iya yi sharri sharri, har yanzu baka yarda wannan gwamnati ta yi aiki ba. To ka komo ka faɗi wacce gwamnati za ta taɓa yin haka. In dai har ba ta yi aiki ba, to ka faɗi wadda ta taɓa irin wanga. Saboda haka ba wannan nake gaba gare mu ba, ku zub da ƙiyayya da ƙyashi da faɗa da juna da ƙabilanci. Ku zo mu taru duk 'yan Nijar muke, mu haɗa kai wuri ɗaya domin mu gudu tare mu tsira tare. Nijar kin nan ƙasan mu ce, ba ta wata ba ni ɗai, ba taka ta ba kai ɗai, ba tashi ta ba shi kaɗai, ba tasu ta ba su kaɗai. A ƙasan mu ce ta gadin gadin.
Da haka mu taru mu mara ma ƙasanmu domin mu ceci ƙasanmu daga makircin turawan mulkin mallaka da suke nan dare da rana suna ƙulla mata, da munafukan karnan farauta 'yan siyasa da suka gudu suka koma ƙasashen waje suna gina ma ƙasar Nijar ramu. Saboda haka zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar shine abin da ke gaba gare mu. A zub da ƙiyayya, a yahe ma juna, a rabu da ƙabilanci da bambancin ra'ayi da wane kaza na ni ka a dawo mafi yawancinmu 99% musulmi muke. Shi ko banza al-muslim akhul muslim, musulmi dama ɗan uwan musulmi na, kuma ga mu ƙasa ɗaya. La yazlimuhu, ba zai zalunci sa ba. In dai musulmi ne na ƙwarai, to ba zai zalunci ɗan uwarsa musulmi ba. Da haka mu babu abin da za mu yi illa mu jinjina mu wannan gwamnati mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya tsare muna wannan gwamnati. Allah ya kiyaye muna wannan gwamnati. Duk alkhairin da suke da guri a cikin zuciyoyinsu, Allah ya sauƙaƙe musu su gabatar muna da shi a ƙasar mu ta Nijar. Kuma Allah ya tsare muna su daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Maƙiyan wannan gwamnati na cikin gida da na waje, Allah kai muna maganin su. Maƙiyan wannan gwamnati jar fata da baƙar fata, Allah kai muna maganin su. Maƙiyan wannan gwamnati na bayyane da na ɓoye, Allah kai muna maganin su. Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, ka taimaki ƙasar Nijar. Allah, ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah, ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah, ka tsare ƙasar Nijar. Allah, ka tsare jagororin ƙasar Nijar. Allah, ka kiyaye su da kiyayewarka. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i Nijar wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i Nijar wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i Nijar wa na'udhu bika min shururihim. Allah, mun haɗa ka da su. Allah, ka yi muna maganin su. Allah, ka yi muna maganin su. Allah, ka yi muna maganin su. Domin kai ne la ta'khuzuka sinatu wala nawm. Bacci ko angaje baya ɗauka Allah. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. To Allah, ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah, ka tsare mana shugabannin mu. Ɗan uwa musulmi masu albarka, a ci gaba da yin addu'o'i, musamman ma wannan rana ta tarihi Leven CJ. Insha Allahu, kowa ya kudurta yin addu'o'i na musamman, karatun Alƙur'ani da yin tawassuli da karatun Alƙur'ani, salatul haja, alƙunutu, duk abin da ya sauƙaƙa, domin arziki da rahama da jinƙai da tausayi da tsira da muke gani a ƙasar Nijar, Allah ya ƙara limka mana su. Bala'i da sharri da musiba, Allah ya nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Dukkan ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar Nijar, na cikin gida da na waje, haƙƙina akan ka kai ma ƙasarka addu'a da shugabanninka. Allah, ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah, ka tsare sa da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka tsare su da tsarewarka, Allah ka kiyaye su da kiyayewarka. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkare su, Allah ka durƙusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga jami'an tsaron mu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdausa ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.